Mohammed Saleh, ɗan majalisar ƙasar Iran, ya ce ƙasashen Larabawa za su ji a jikinsu saboda goyon bayan Amerika da suka yi. Ya ce tabbas za su ji a jikinsu, su ne za a ringa kai mai hari a bututun gas nasu da kuma rijiyar mai nasu, za a ringa kai musu hari saboda suna goyon bayan ƙasar Amerika da Isra'ila. Sannan a bisani Sa'id Jalili, tsohon National Security Advisor lokacin Ahmadinejad, lokacin gwamnatin Ahmadinejad, Sa'id Jalili ya ce ramakon da za su yi na kashe Ayatollah Ali Khamenei, wannan it is their national right, wannan right ɗinsu ne a matsayin ƙasa. Sannan kuma it is their national right and authority su yi avenging, su yi ramako a kan kashe Ayatollah Ali Khamenei da ƙasan da Donald Trump da Benjamin Netanyahu suka yi. Ya ce ya zama tilas, ya zama dole su yi wannan ramakon na kashe musu babban shugabansu da aka yi, sai sun rama saboda it is their national right. Sannan kuma a bisani ya ƙara da cewa idan ƙasan Amerika suka ci gaba da kai musu hari, to su kuma za su yi amfani da daman da suke da shi wurin kai hari ƙasan Isra'ila. Suka ce duk harin da ƙasan Amerika ta kai musu a yanzu, su kuma abin da za su yi shine za su ringa kai hari ƙasan Isra'ila. Duk wani critical infrastructure na ƙasan Isra'ila. Misali, jiya, shekaran jiya da daddare ko kuma jiya da daddare, harin da ƙasan Amerika ta kai a railway road, hanyar jirgin ƙasa, da kuma power plant na ƙasan, inda suka ɗan hitting ɗin power plant na ƙasan Iran. Sannan kuma tashan jirgin ruwa wanda suka kai a Bushehr da kuma asibitin Imam Ali na Bushehr, suka ce ba zai tafi a banza ba. The next thing kawai abin da zai faru yanzu shine duk lokacin da suka kai musu, duk lokacin da Amerika ta kai musu hari, su kuma za su kai hari ƙasan Isra'ila. Shine hukuncin da suka yanke yanzu. Yawwa, duk lokacin yanzu dai kusan zan ce a cikin 100%, 80% na sansanin soja na Amerika Iran ta rusa shi. A'a, Sheikh Isa Air Base ne, Al-Salim Air Base ne, a Al-Azraq Air Base ne, duk sansanin sojan ƙasashen Larabawan nan kusan ba wanda Iran bata hitting nashi ba. Na Bahrain ne, na Kuwait ne, na Qatar ne, na Saudi Arabia ne, na Jordan ne, duk kusan Iran ta yi hitting nashi. In fact, na Bahrain da Kuwait ta gama da su. Newly renovation ma da aka yi ya lalace. So yanzu abin da ya rage musu shine, saboda kun san ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya yi magana, Israel Katz, ya ce suna shirin kai hari, it is not over, yaƙin bai ƙare ba, suna shirin kai hari ƙasar Iran. So any moment za su fara kai hari ƙasar Iran. Su kuma Iran suka ce in Amerika ta kai musu, to su kuma za su ringa critical infrastructure, manya-manyan abubuwan da ƙasar Isra'ila take da shi, to nan za su ringa kai hari, kamar yadda ɗan majalisan ƙasar Iran Mohammed Saleh ya faɗi. Allah sa mu dace.